Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Gazawa TV Channel. Ina tare da abokin aiki na Masu kallon da sauraron, kamar yadda muka saba gabatar da shirin wasiƙun masu kallon da saurare kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci.
Bukhari Awal. Sai kuma bayani akan wannan group kin.
Akan wannan group, to group ta neman ilimin matasa ta danganci idan a ƙasa akwai wasu matasa da yawa wanda da dama ba su iya wankan janaba, tsarki, amma wajen sallah Yau duk ba su iya ba.
tsarki. Gaskiya ne, kenan yadda ake kwanciya
da iyali kenan. To wannan group duka ya tanada muku wannan, zai koyar muku da wannan insha Allah. Ku ƙoƙari, lamba wannan za a ɗora ƙasan bidiyo wannan, shi za ku ɗauka idan kuna neman a saka ku. Da dama mutane daban suna keɓe mu suna son a saka su cikin group, to amma sai ku yi amfani da wannan lambar da za mu ɗora muku.
Yawwa.
Idan kuka tuntuɓi wannan lamba, insha Allah za su saka ku cikin sauƙi
cikin wannan group kin, saboda group ce wadda ta ƙunshi abubuwa da dama, tana taimaka ma jama'a musulmai waɗanda ba sa so su tambaya fuska da fuska.
Gaskiya
ne. Kenan ka gani ta wannan hanyar za su samu su yi tambayoyinsu hankali kwance ba tare da ɓata lokaci ba su amsa.
Yanzu sai kuma ga Za ka samu matasan yanzu a sai ga masu samari ya taso har ya kai da ya aure, shi bai san ma ta yadda za shi kwanta da matar ba, kuma bai san ya zai tsarki ba, bai san ya zai wankan haila ba, bai san da me da sauransu. Ita kanta yau, ita kanta amaryan ma da an kama ita ma haka take, ba ta sani ba.
To in ma ta sani, An samu reni.
Yawwa. An samu reni kenan. Kuma shi ne ya kamata a ce ya dace a ce ya sani dai ya koyar da ita, kuma shi ya zanto shi bai yarda kenan, dole shi nemi ilimi.
Gaskiya.
Shigar sai bisa ga wannan lambobi da za mu dora a ƙasa wannan bidiyo, za a saka shi a cikin bidiyo da zai karuwa har idan ma bai iya shi karar da iyalinsa insha Allah.
To sai mu ci gaba da karanta wasiƙun namu kenan na wannan mako.
Ok, insha Allah.
Wasiƙa ta farko ita ce ta Abdulmumuni. Abdulmumuni ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Assalamu alaikum Abdulsalam Mamele, ina yin ka daga ni naka ƙaninka Abdulmumuni Sa'adu."
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ji ka yayanka insha Allah, kuma muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Sayyada Nana Maryam Nigeria. Ta ce Allah ya kyauta, ya shiryar muna da zuri'a, ya taimake mu, amin ya rabbi.
Amin summa amin. Na Sayyada Najeriya, muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka miki alkhairi, kuma mun gode sosai da kulawa.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Mai Guguwar Soyayya, ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Gazawa TV." Kaji dai yadda ya ce.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai Guguwar Soyayya, yau ka zo kenan da wani zancen ba kenan. To muna ma fata alkhairi kuma mun gode da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Wasiƙa ta gaba ce ta Shu'aibu Maniru. Ya ce wai kuma ambasadar na Nijar ne? To mu hakika gaskiya ba ambasadar kin na Nijar, sai dai masu faɗa ma ambasadar kin Nijar gaskiya ne.
Masu aikar da sako ne zuwa gare su insha Allah. Muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta wannan ta, ko da yake dai shi channel din nashi, Gmail kin nashi bai rubuta mai suna da ya dai mai shaida. Amma za mu yi amfani da karanto mai wasiƙa shi, watakila in ya ji ta zai gane da shi ne ake. Ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce Allah ya ba mu shugabanni na gari. Sannan ya ce muna daga Libya.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin summa amin. Muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Isa Alƙali Aminu. Ya ce to Allah ya kare mu, amin summa amin.
Amin summa amin. Isa Alƙali, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Jibrin Abu. Ya ce, "Assalamu alaikum Gazawa TV, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa saboda a gaskiya kuna ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, amin. Daga Jibrin Abu na kowa, masoyinku mai ƙaunar ku."
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibril Abu, muna godiya kuma Ubangiji Allah ya ƙara maka basira kuma Allah ya baka abin da kake nema. Mun gode da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Nan kuma Sayyida Nana Maryam Nigeria ta ƙaro mana da wasiƙa, ta ce za mu duba insha Allah.
To Sayyida Nana Najeriya, to muna godiya insha Allah, ko Ubangiji Allah ya saka miki alkhairi da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Hassan Nasir, ya ce masha Allah, Allah ya ƙara muku, Allah ya ƙara muku, Allah ya ƙara ba ku ikon bayyana mana gaskiya.
Amin summa amin, Hassan Nasir, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Wasiƙa ta gaba ce ta Isuhu Asman, ya ce haka ne, amma Allah ya raba mu da shi.
Amin summa amin, Isuhu, muna godiya, Ubangiji Allah ya kamar rawa muku, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi da kulawa.
Wasiƙa ta gaba ce ta Inusa Sa'adu, ya ce na gode babban yaya, maganar ka ƙarfe ce, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya fidda mu lafiya.
Amin summa amin, Musa Sa'adu, kai ma muna maka godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai.
Sannan kuma wasiƙa ta gaba ce ta Bilal Abubakar, sannan ya ce muna masha Allah.
Bilal Abubakar, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Alasan Agali, to ya turo mana lambar shi, daga dukkanin alamun lambar tashi ta Aljazair ce. Ya dai turo lambar shi, na san wataƙila yana buƙatar.
Yana buƙatar kenan a saka shi, na san a cikin
Insha Allah, to ka ɗauki, za ka ga lambobi a ƙasan wannan bidiyo kin. Su za ka ɗauka ka yi amfani da su, to ta wannan hanya za a saka group insha Allah.
Insha Allah.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Abubakar Ayuba, ya ce muna masha Allah.
Abubakar Ayuba, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Wasiƙa ta gaba ce ta Abdallah Ganata, ya ce Allah ya kawo mafi kyau, Allah ya kawo mafi kyau.
Amin summa amin, Abdullah Ganata, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Wasiƙa ta gaba ita ce ta Jibrin Abdu, shi ma nan ya ƙara mana da wata wasiƙa. Ya ce assalamu alaikum Gazaoua TV, ina yi muku barka da yamma, fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku basira, amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Jibril Abdu, amin summa amin, muna godiya kuma Ubangiji Allah ya ƙara maka basira kuma ya maka buɗi mai albarka, muna godiya da kulawa.
Amin. Wasiƙa ta gaba ce ta Usmana Barke, ya ce to Allah ya kyauta.
Amin summa amin, Usmana Barke, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Wasiƙa ta gaba ce ta Ibrahim Bonkano, ya ce masha Allah.
Ibrahim Bonkano, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Ma'azu Abubakar, ya ce lalle haka ne Gazaoua TV, kuna ƙoƙari, Allah ya ba ku ƙwarin gwiwa da taimako, ku ci gaba da waye mana kawuna.
Ma'azu Abubakar, muna godiya, amin summa amin, gode, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, mun gode da kulawa.
Wasiƙa ta gaba ce ta Yusuf Yusuf, ya ce a gaskiya masu ba da labarin ƙarya hakan bai dace ba. Idan ɗan uwanka ya shiga wani hali, addu'a za ka yi mashi.
Yusuf, haka ne.
Yusuf, wannan
Yusuf, gaskiya wannan magana ka haka yake. Gaskiya labari wanda ba haka ba ne, gaskiya ma yin sa ba ma abin ma a yaɗa ba ne gaskiya.
Gaskiya ne.
To muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
To wasiƙa ta ƙarshe ita ce ta Jibrin Abdu, shine ya ƙara mana wasiƙa ta ƙarshe. Ya ce assalamu alaikum Gazaoua TV, ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barka da sallar Juma'a, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Nijar da Nigeria, amin. Daga Jibrin Abu na kowa, ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya.
Amin summa amin, Jibril da Abdu, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya maka buɗi bisa ga abin da ka zo nema, Allah ya saka maka alkhairi, mun gode da kulawa sosai.
Amin summa amin.
To,
Wasiƙun namu kenan na ƙarshen wannan mako.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu ka shirin wasiƙun masu kallon sauraron a wannan mako, sai ku tarbe mako mai zuwa. A madadin abokin aiki na Buhari Awwal, ni Sha'aibu ke muku assalamu, ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.